Yanzu an zo ana maganan cewa an ware kuɗi naira biliyan 712 na gyaran airport ɗin Lagos. An ware biliyan 3 na airport kaza, biliyan 6 airport kaza, amma Lagos kaɗai biliyan 712. Na ce ai ni ba ma haka na so ba. Na so Tinubu ya ware naira tiriliyon ne 700 ɗin, ya ce duka za a rushe Lagos a sake sabuwar Lagos. A sanda wanda ya hau, wanda yake namu ɗan arewa musulmi, Buhari da ya hau, banda kashe mu da fitintunu mai yi mana? Banda janyo annoba daban-daban na rikicin bandit Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Naija, Kaduna, mai ya mana? Akwai yaban shi ake yi. Saboda me? Saboda shi ana son shi, dan amarya ne. Su kuma waɗannan sauran ba a son su. Wallahi Tinubu ya yi duk abin da zai ɗiba, ya ɗiba, ya gina Legas, ya gyara Legas, ya zo ya sa shugaban sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da defense, chief of defense staff da custom, immigration ne, abin nan ya yake da suna, prison service, fire, kowa ya sa Yarbawa. Duka ministocin ma an cewa ya akwai jiha ɗaya mai ministoci takwas, ya ɗauki duka ministocin ya kai su Lagos ma, wallahi ya yi daidai. Mun an sa namun lokacin da aka sa, me suka yi? Ba wanda ya kai Adamu Adamu rubutu akan sukar yanda ba a daidaitawa da malaman jami'o'i a baya. Shekarar shi 8 yana ministan ilimi, 'yan jami'an, malaman jami'an sai da suka yi wata 9 suna yajin aiki, a kasa daidaitawa da su. Ko ba haka ba? Me aka yi mana? To me amfanin bashin kenan? Babu amfani kenan. To in an ba namun ba abin da ya kamata ba, in an ba nasu sun yi abin da ya kamata amma a yankin su, to me laifin su? Wallahi Tinubu ta yara, a ci gaba da gashi, ci gaba da ɗibar kuɗi, kai ta ba Legas, ka gyara Legas tun daga Ilorin, Olori, ka je har can har Badagiri, ko ina ka gyara. Wanda bai yi ji haushi ya fita ya bar Najeriya, ka ci gaba da yi. Ai abin da ya kamata kenan, tunda su yan arewan ba sa son kansu. Wannan shine magana gaskiya. Duk abin da aka tashi, mu ba za mu tsaya wai mai adalci ba. A'a, in namu ne sai mun dage mun kare shi duk zaluncin da yayi. In ba namu bane, duk adalcin da yayi sunan shi zalunci. Ai gwamma shi Tinubu an saci kuɗin an kai yankinsa an yi aiki, akan waɗanda suka saci kuɗin suka je suka siyo dawakai na polo suka aje, suka gina fada-fada a jihohin Katsina da sauransu na zalunci. To wallahi in dai zaka zagi Abacha, ka ce Abacha ya saci kuɗi, an da kuɗin da Abacha ya sata, kuma a faɗi wani abu na zaluncin da aka yi ɗazu-ɗazu lokacin Buhari ka ce ba za a faɗa ba, wallahi ka san kai ma san ranka ka faɗa, ka zama munafiki, ba gaskiya kake so ba. Tunda shi ma ai ya rasu. Yanzu shekaran jiya ake ta magana akan maganar, jiya ne ko jiya ne malam ko maganar nan ta fito na cewa Tinubu ya bayan ƙwallon Najeriya kuɗi dala dubu ɗari ɗari. Kuɗin da aka basu za su biya likitoci 16,000, za su biya nurse guda, za su biya malaman makarantu 66,000 kuɗin albashi. Sannan ya zo ya ce shugaban kwastam ya ƙara mai lokaci, lokacin da tashi ya ce ci gaba da zama ba komai. Wai mutanen arewa sai zagin Tinubu suke, mai laifin Tinubu a wannan? Wallahi al'azim, Malam Muhammadu, ni a fahimta na abinda Tinubu ya yi akan wannan na shugaban kwastam, ba wai dan yana ɗan ƙabilarsu ba, ba dan yana ɗan yankinsu ba, ya yi daidai. Kuma in ɓanna ce, to ɓannan ba ta kai da Buhari ba, domin kwastam ba su ke da ikon tsaron ƙasa ba. Lokacin Buhari, Buratai ɗan course 29 ne a NDA. Saboda shi kaɗai Buratai, Buhari aka yi ma 'yan course 29 ritaya gaba ɗaya, aka yi ma 'yan course 30 ritaya gaba ɗaya, aka yi ma 'yan course 31 ritaya gaba ɗaya, aka yi ma 'yan course 32 ritaya gaba ɗaya, aka yi ma 'yan course 33 ritaya gaba ɗaya, aka yi ma 'yan course 34 ritaya gaba ɗaya. Ina ganin har 35 and 36, amma saboda Buratai shi kaɗai. Saboda Allah, da extension ɗin da aka yi na custom da yanda aka yi wa Buratai, aka kori generation takwas saboda shi ɗaya, wanne fi illa ga ƙasa? Ba na ansa ba. Wanne fi illa ga ƙasa? Na soja ya fi illa ga ƙasa. Amma ba a yi magana ba a lokacin saboda me? Saboda Buratai ne, ɗan arewa ne, musulmi ne, yaron Buhari ne, lokacin Buhari ne, kuma ya ma Buhari abin da ake so, ya kashe 'yan Shi'a. Shi ke nan, kakka daɗa kakka raga, to gwamma a bashi. Duk ɓannar da aka yi, generation takwas a duniya, ina za a yi haka saboda mutum ɗaya?
Ba inda za a haka wallahi in ba a Najeriya ba, kuma ba a lokacin Buhari ba.